السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم. الحمد لله الذي أضاء بضياء التأويل أفئدة ذوي المعارف والتبجيل حتى فهموا به معاني وأسرار التنزيل. صلاته وسلامه على من اختص من جميع الكمالات بأفعال التفضيل، سيدنا محمد المفسر لما نزله على قلبه روح القدس جبريل، وعلى آله وصحبه الذين بلغوا غاية الأماني في فهم نصوص الفرقان مع الترتيل، ومن تبعهم بإحسان ما فاز بسعادة الدارين من اتقى الله وفوض أمره إليه بلا تبديل. أما بعد، ‘Yan uwa jama'an musulmi, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin mujaddidi Shehuna Usmanu Ɗan Fodiyo, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, muna ciki da farin ciki da godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Litinin, 1 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya, domin ci gaba da hikayar tafsirin Alkur'ani mai girma mai suna Diya'ut Ta'awil fi Ma'anit Tanzil na babban malamin da Allah albarkaci waɗannan ɓangarori na Afirka da shi, shine Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi ba mu ikon haɗin abin da a daidai, kuma shi ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa, kuma ya sa ya zan sanadiyyar tsiranmu gobe lahira, mu shiga aljanna firdausi bi ghairi hisab. Sa'annan muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi ba mu lada akan abin da za mu gabatas, wanda ba mu gane ba muna roƙon Allah shi muna buɗi, wanda kuskure zai afku muna roƙon Allah shi yahe muna. Sa'annan muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala da albarkan wannan wata na Ramadana, da albarka Alƙur'ani da aka safkarsu a cikin wannan wata na Ramadana, da albarka wanda aka safkan ma Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad. To muna roƙon Ubangiji, muna tawassuli da waɗannan abubuwa, Allah ka kawo muna sauƙi da mafita ga abubuwan da muke ciki a wannan ƙasa tamu na rashin zama lafiya da tsadar rayuwa da sauran abubuwa mara kyau da suke faruwa a wannan ƙasashe namu. Ubangiji, kai adda iko akan komi, babu abin da ya buwaye ka. Muna roƙo cikin karimcin nan naka da baiwarka, Allah ka yi muna maganin waɗannan abubuwa. Allah ka yi muna maganin waɗannan abubuwa da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan ba a manta ba, shekarar ta wuce mun tsaya cikin juz'i na biyu, shahi na 79 a cikin Suratu Tauba, aya ta 45. Don haka za mu tashi aya ta 46 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tauba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السميم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Allah ya ce, walau aradul khuruja, da sun muradi hita su munafikai, da sun muradi hita ma'aka tare da kai wajen yaƙin Tabuka, la'addu lahu uddatan, wallahi da sun yi tattalin uddatan, tattalin lahu gare shi, shi wannan jihadi. Takazibun, ƙaryatawa na Allah ka yi lahum gare su fi da'awa adamil istida'ati, ga kirarar da rashin samun iko. Can mun gabata sun ce law istata'na la kharajna ma'akum, da mun samu iko da mun hita tare da ku. Wai ba su da ikon hita yaƙi saboda ba su yi tattalin guzuri ba, sa'an nan wasunsu ba su da lafiya. To shi na Allah ya ƙaryata su, ce lalle wannan uzuri da su hakawa ba haka nan na ba. Da da gaske suna son hita jihadi, lalle da sun yi tattali. To rashin tattalin nan shi ya gwadi ƙarya suka, babu wani uzuri, minahici na kawai ya hana musu hita. Ai lahum muknatul khuruji, samun ikon hita ya tabbatar musu, asbabul jihadi, da duk sabubban da aka jihadi da su, duk suna da su. Walaysa almani'u, babu abin da ya hana musu hita jihadi, illa adamu iradatil khuruj, wato sai rashin muradin hita, musu dai muradin hita ba. Walau araduhu, da sun murade shi, la ta'ahhabu bizadi, da sun yi tattali da guzuri, wal alati, da kayan hada. To sai zan musu muradi hitar ba, to don shi busu yi tattali ba, saboda ba a yaƙi wato sai da tattali na kayan da ake yaƙi da su, da kuma guzuri, wani abinci da za a ci, da sauran abubuwan da yaƙi yake buƙata. Don yaƙi yana buƙatar abubuwa masu yawa kafin a yi shi. To don shi ba a tafiya yaƙi sai an yi tattalin waɗannan. Duk daular da ba ta da su, to ba a aza mata yin jihadi ba. Kamar Shehu na Usmanu ɗan Fodiyo, Allah shi ƙara mai karamar lahira, shi tara mu da shi Dar Salami. Lokacin da tsangwama ta yi mai yawa tsakani ne da sarakunan Hausa, har ya kai ya yi hijira da Ɗagel zuwa Gudu. To an kama tsangwama ta yi, mutane ne na son sai a yi jihadi. Ya ce musu a yi haƙuri, lokaci bai yi ba. Ya ce amma a yi tattalin makami, fa inna isti'dada silahi sunnatun, ce saboda tattalin makami wato sunna na. To sai da aka yi tattalin makami aka ga akwai ƙarhi na yin wannan jihadi, to sannan suka taru aka yi ittifaki akan shi a sarkin musulmi, to sannan aka fara jihadi. A wancan lokaci abubuwan da ake jihadi da su takubba na da masu da sauransu. Amma a waɗannan zamani namu AK AK na ake jihadi da su, da nukiliya da sauran jirage, su ake tattali don a yi jihadi. Wancan zamani ya wuce. Don haka yanzu yana da kyau daulolin musulunci waɗanda suke da ƙarhi ya zan su yi tattali na makamai domin haɗa da kafirai sadda duk abin ya gita. Saboda duk ƙasar da take da ƙarhin makami, to za a yi tsoronta bisa ga wadda ba ta da. Allah ka dammare muna kahiran ga. Allah ka isa musulunci gare su. Walakin daga dai kariha Allahum bi'athahum, Allah ya ƙi zabura su, ay lam yurid khurujahum, Allah bai muradi hitassu ba. To wa huwa shi istidrakun min mafhumil kalam, istidraki na daga abin da magana ka lura suwa. Taqdiruhu, abin kaddarawa ta, lakin tasabbadu, daga dai sun kangu daga zuwa jihadi. Li'anna Allah karihan bi'athahum, don Allah shi ya ƙi zabura su su ta yi jihadi, ay nuhudahum, zabura su lil huruji, ga hita zuwa ga jihadi. To tunda Allah ya ƙi hitarsu, fasabbadahum, sai ya kange su daga tahiya jihadi, ay kassalahum wa thaqqalahum, Ya sa musu kasala, wa saqqalahum, ya sa musu nauyin tahiya jihadi. Ay habasahum, ya kange su, bil jubni, da tsoro, wal kasali, da kasala. Sai ya zan sun kaji lalle ba su ihta jihadi, saboda yana ta cewa hita ko sun yi ta bata da amfani, banna ɗaya za su yi cikin jihadi. To wa aslu sabdi, abin da asalin sabdi wanda an ka ɗobo, fa sabbadahum, da gare shi, ashugulu anil amri, shagala daga al'amari, a shagaltar da kai da wani abu wanda zai hana ma aikata wannan jihadi. To wakila lahum, kuma an ka ce musu uqudu, to ku yi zaman kuma alƙa'idi na tare da zamnanne, waɗanda aka kasashi, waɗanda ba su iya ta jihadi. Almarda, marasa lahiya, wan nisa'i, da mata, wasu biyani, da ƙananan yara. Tun da dai ba ku tahiya jihadi, to ku yi zaman ku tare da zamnanne. Taqabihun, munanawa na an kai li halihim, ga halin ga nasu, wato na rashin tahiya jihadi. Don shi an ka ce musu uqudu ma alƙa'idi na, ba umarni na an ka ba su ba cewa ai an ce su yi zaman su. A amuna na halin suna ake, tun da har sun yadda su zamna tare da kasashi mata da yara da marasa lafiya, to shi kenan su yi ta zama ga su ga gidan, su yi ta zama gida. Saboda ko yara ƙanana, duk wanda ka zama cikin mata aibi na gare shi. A ce baka hitowa cikin 'yan uwanka samari a yi wasa, to duk da yara ƙanana za su ce wane na mata na mata na, kullum cikin mata yake, bai hitowa a yi wasa. To su ma mai na hakke sun zan na mata na mata, sun hi sun su zamna gida tare da mata da yara da marasa lahiya. To shi aka nuhi da uqudu ma alqaidin, to ku yi ta zama gida tare da mata tun da ba ku ta zuwa jihadi. To wal qa'il, wanda ya ce musu haka, an rasulu, manzon Allah, lamma sta'zanuhu, lokacin da sun ka neme shi izini, kace suna son ai musu izini ba sai sun ta yi jihadi ba, saboda suna da matsaloli na rashin lahiya, suna da matsaloli na rashin kuɗi da rashin tattali. To sai annabi ya ce to uqudu ma alqaidin, ku yi zaman ku tare da kasashi, amma fa ala sabilil ghadabi, bisa ga huska ta hushi, ba wai izini na ya musu ba, hasala na ya da su, ya ce uqudu ma alqaidin. Kamar dai in kana magana da mutum an yi an yi shi aikata, bai aikata, sai ce to i zaman ka kakkai, shikin. Aw ba'dhum, ko sashin su sun kace haka nan, li ba'dhin, ga sashe. Aw tamsilun, ko buga misali na an kai li ilqa'illahi ta'ala fi qulubihim karahatal jihadi, saboda jefa wadda Allah ya yi kin jihadin nan gare su, wato cikin zukatansu. Aw waswasatu shedani, ko waswasin shedan na, wato shi ya gwada musu cewa uqudu ma alqa'idin, bi qawlil qa'ili, zancin wani mai zance, shedan ya waswasa ma wani cikin su, shi ce musu uqudu ma alqa'idin. To sai ce musu haka nan, sai sun kai zaman su. Law kharaju fikum, ko da sun hita cikin ku, ma zadukum shay'an, ba su ƙara muku komi, illa khabalan, sai banna, ai fasadan, banna, bi tahzilil mu'minin, wato ta hanyar yarbi mu'minai. Ko sun tahi jihadi, to banna ɗaya za su yi ciki nai ta hanyar yarbe mu'minai, shine jefa tsoro cikin zukatansu da gwada musu cewa Rumawa na za a yaƙi, mutane na masu ƙarhi, mutane na masu tattalin arziki. Sa'an nan kuma da gwada musu cewa tahiyar tana da nisa, tahiya ɗaya za ku yi kuwa hala bisa hanya, ko da kuka zuwa kun gaji duk suka kashe ku. A dai jefa tsoro cikin zukatan mutane. To ko da mai na kai sun ta yi jihadi, wanga abu zai faruwa. To don shi Allah ya kange su ma ya hana musu hita gaba ɗai. Tasliyatun, sanci bakin ciki na Allah kai lahum gare su cewa kakku damu da rashin hitarsu, don ko da sun hita cikin ku, ma zadukum illa khabalan. Ai inna Allah inna ma kariha in bisa dahum, haqiqa Allah annama ya ki in bisa in bi'athahum, zabur su ta yi jihadi, li hikimatin, saboda wata hikima. To mina na hikiman nan, wahiyal fasad, ita ce banna, allazi yahsulu minhum, wanda zai samuwa da gare su, law haraju, da abin sun hita. Ko da sun hita ba unhwani za su yi muku ba, banna ɗaya za su yi wajen lalata jihadi. To kuma wala auda'u hilalakum, kuma da sun gaugautar da 'yan rahoton su masu minahici, ai asra'u, da sun gaugautar da masu minahici, hilalakum, tsakaninku, ai bainakum, tsakaninku, bil mashibin namimati, ta hanyar tahiya da annamimanci. To awil hazimati, koko ta hanyar kare yaƙi, wata hazili, da yarbe muminai. To.
To an ɗebo la'auda'u min wada alba'iru asra, daga wada alba'iru an ka ɗebo shi asra yayi gaugawa, wa auda'atuhu shi ko asra'atuhu na gaugautar da shi. Shabbahahum, Allah ya kamanta su bin raka'ibi da raƙumma, cewa yadda raƙumma ka gaugawa suna zalalam zalalam, to haka su ma minahikai da abin sun ta yaƙi cikinku haka za su kama gaugawa domin su afkar da minahici wato tsakaninku don a samu lalacewar yaƙi. Wa auqa alaihimul idha, ya afkar da labzin na ida'u gare su tahayilan, wato bisa ga sawara. Ana ce mai irin wannan isti'ara makaniya takhayiliya, sai ka kaddara cikin ranka Allah ya kamanta minahikai da raƙuma wajen gaugawa, to sannan ka lizimta musu al'ida'u, shine labzin gana auda'u, saboda wannan labzi ya ke buga raƙuma kawai, su ake amfani da labzin ida'u gare su. To tunda an kamanta raƙuma da minahikai wajen gaugawa, yadda raƙuma suke gaugawar tahiya haka minahikai ka gaugawa domin su afkar da annamimanci cikin ku don yaƙin ku ya lalace. To sai ka kaddara haka nan, to sannan ka kawo labzin ida'u wanda yake buga raƙuma, sai ta zan isti'ara makaniya takhayyiliya. To wal khilalu, abin da khilalu jam'u khalalina, wa huwa al furjatu, shine kawa baina shay'aini, tsakanin abubuwa guda biyu. To wanda saba ya nazmantu Allah zarfi bisa ga zarafi li awda'u wala awda'u, da sun gaugautar da raƙumman minahiccin su hilalakum tsakaninku, yabgunakumul fitnata, alhali suna bida afkar da hitina cikin ku, ay yadlubuna lakumul fitnata, suna bida afkar da hitina cikin ku bi ilqa'il khilafi, ta hanyar jefa saɓani, wal adawati da qiyayya, wal ru'bi da tsoro. Ko da sun hita cikin jihadin nan, waɗanga abubuwa na za su samu ku, a ba ku tsoro, sannan a kawo muku saɓani, sannan a jefa ƙiyayya tsakaninku. To ko da sun hita ke dan miya amfanin hita su ba ta da wani amfani, don shi Allah ya kange su ya hana musu hita, saboda babu abin da ka kawo ma yaƙi matsala kamar saɓani, sa'an nan kuma da jefa tsoro cikin zukatan mutane. Da zaran tsoro ya shiga cikin zuciyar mutum, to shikenan komai zarumci ne, wato an yi hasara ce. Kamar wadda Hausa aka cewa wato faɗuwar gaba sun ka ce hasarar namiji, da zaran tsoro ya shiga zuciya shikenan. To minahikan ga koda sun tayi, tsoro ɗaya za su jefa muku, su gwada muku turawa na za a yaƙi da su, sun hi ku ƙarhi, kawo kuɗi an kai a kakkashe, sannan ga tahiya mai nisa, ba ku da guzuri, babu ruwa, babu kaza, duk sai su jefa muku tsoro. Ko da aka taya jihadi ba ku da wata attaka. To don shi Allah ya kange su mai hana musu hita, duk sun kace uzuri gare su, an kace to ku yi ta zama tare da mata ku kun ka sani. To wal jumlatu, jumlar ga tabguna kumul fitnata, halun halina min damiri awda'u, wato daga zamirin da a cikin awda'u shine wa wala awda'u hilalakum hala kaunihin yabgunakumul fitnata. To kuma wa fikum samma'una lahum, samma'una masu yawan saurare, lahum gare su, fikum sun tabbata cikin ku. Akwai masu sauraren ma ya ƙolo na abin da mai kai ka faɗi sama a ƙabule, saurare na karɓa, min du'afa'il musulmi, daga cikin masu ramnin musulmi, kama waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, suna sauraren minahikai saboda musuluncin bai ida tabbata cikin zukatansu ba. Sa'annan akwai cikin mutane waɗanda dama haka Allah ya talice su da ramni, to sadda duk sun ka faɗa musu maganganu na minahici sai zan suna yadda saboda ramnin da gare su. To out nan mamuna koko abin da as-samma'una nan mamuna masu annamimanci, yasma'una hadithakum, waɗanda ka saurari labarin kullin nakali don su cirace shi ilaihim zuwa gare su, fa ya hasula bihil fasad, wato sai banna ta faru da shi. Wallahu alimun bizzalimin, Allah shi an masani da waɗanda sun kai zalimci, ai bihim da su minahikai. Wa al muzhara, Allah ya aza suna zahiri, ba a ce wallahu alimun bihim ba, an ka ce wallahu alimun bizzalimin, liddilalati don gwadi ala annahum, bisa ga cewa su minahikai mundarijuna fi silki zalimin, waɗanda sun ka naɗuna cikin silalin nan na azzalimai, bizalikal fili, da wancan aiki da sun ka aikata min nan minahici.
Ya alamu dama'irahum, Allah ya san abin da ya boyu cikin zukatansu, wa ma ya ta'atta minhum, da duk abin da ka tahowa da gare su, wato Allah ya san shi. Laqad ibtagawul fitnata min qabl wa qallabu lakal umura.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Laqad ibtagawul fitnata, wallahi haƙiƙa sun biɗi afkar da hitina, laka gare ka kai Annabi Muhammad, litashtiti amrika, don wato wace al'amarin, wa tabriki ashabika, da kuma rarraba sahabbanka. To sun yi wannan min qablu, gabanin haka, ai qabla gazwati Tabuka, gabanin yaƙin Tabuka. Awwala ma qadimtal Madina, ta farkon da ka gabato ga Madina, don tun tahowa Annabi Madina mina ya kai ka ƙoƙarin lalle su lalata al'amarin Annabi. Tahallufu Ibn Ubayy wa ashabihi yawma Uhud, mayantuwar da Abdullahi ibn Ubayy yayi da mutane na ranar yaƙin Uhud. Wa min zalika, ya tabbata daga wancan abu da sun ka aikata na ƙoƙarin ya muci al'amarin Annabi. Yaƙi an kai ta tare da shi kusan su 1000, sai da an hakai kusa gaza inda za a yaƙi, to sannan ya ce lalle shi dai al'amari ya bayyana gare shi koma zai. To sai ya dawo da mutum 300 da wani abu. To kaga ya kare gwiwar sauran jama'a da za su yi ta yaƙi. Ya yi haka nan na don a tahi ba a samu nasara ba, sai al'amarin shi lalace. Ba da ma kharaju, bayan sun hita, ilal gazwi, zuwa ga yaƙi, ma aka tare da kai. To wa kullu haza, dukkan wannan, tambihun, wada kasuwa na Allah kai, ala qidami adawatihim, bisa ga dadewar ƙiyayyar da suke da Annabi, wa rusuhiha, da tabbatatta. Wa qallabu laka lumura, kuma sun juyar da al'amura gare ka, ai ajalul fikira, sun juyar da tunanin su, fi kai duka, ga makircin da za su yi maka, wa ibdali dinika, da ɓata addininka, bi maka'ida, da makirci makirci, wa hiyalin, da dibarori, ya ɗulu sharhuha, waɗanda bayanin su yana da tsawo. Can cikin wasu ayoyi Allah ya bayanin su, irin abubuwan da an kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun shina Makka. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Sun yi ta wa Annabi makirci, an yi ta ƙulla mai sharri na dai a samu a gama da shi. To Allah bai ba su iko ba. Sai zan addinin Musulunci kullun ci gaba ake samu, kullun ci gaba ake samu, kullun ci gaba ake samu. Ha an haka Annabi wato ya ci Makka, an ka ci duk sauran ƙasashen Larabawa, to sannan an ka tasamma ƙasashen Turawa. To shi na Allah ya ce sun dai ta tunanin yadda za su lalata al'amarinka, suna nan suna ta yi, hatta ja alhaƙu, har gaskiya ta taho, annasrul ilahi, taimako na Ubangiji, har an ka ci Makka da sauran ƙasashen Larabawa. Wa zahara amrullahi, kuma al'amarin Allah ya rinjaya, azza wa jalla, dinuhu, addini ne ya rinjaya. Wa hum, alhali su, karihuna, suna masu ƙi, lahu, gare shi, wato shi wanga ci gaba na addini, lima fi qulubihim, don abin da a cikin zukatan su, mil marad, wato na rashin lahiyar nan ta minahici. To da sun kaga Annabi ya rinjaya, wato har an yi fathu Makkata, an ci duk sauran ƙasashen Larabawa. To sai Abdullahi ibn Ubay ya tara mutane ne ce, to tun da kun ga al'amari ga wanda ya kasance, ku taho mu bi shi zahiran, bayyane ɗaya muke biya ta, amma can cikin zukatanmu ba mu imani ba. To fadahalu, sai sun ka shiga, fihi, cikin addini, zahiran, wato bayyane, sun ka ce lalle su ma muminai na kamar sauran mutane. To sun mashara'a, sannan Allah ya shiga, fi tafsili fada'ihim, ga rarrabe fada'ihim, kunyaci kunyacin su, abubuwan da Allah ya kunyata su da su. Faqala, sai Allah ya ce:
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wa minhum, akwai daga cikin minahikai, man yaqulu zalle, wanda ke cewa Annabi kai min izini, fil qu'udi, ga zama, kai min izini in zama na gida ba sai na ta jihadi ba. Wala tabtinni, kakka jefa ni cikin hitina.
Ai la tuqi'ni, kakka abkar da ni, fil fitnati, wato cikin fitina, ai al isyan, sabo, wal muhalafati, da sabawa. Bi an ta'azana li, abin da ajewa ni cikin hitina shine kai izini garan ka ce lalle dole sai na ta jihadi. To da ka ce sai na ta, lalle ka jewa ni cikin hitina. To wa fihi ish'arun, akwai sanarsuwa cikin cewa wala taftinni, bi annahu la mahalata mutakhallifun, da cewa shi mai wannan magana lalle mai mayantuwa na daga ta jihadi, la mahalata, ba makawa. Uzina lahu, an yi izini gare shi, am lam aw lam yuzan, ko ba izini ba, lalle bai ta jihadi. To aula taftinni, ko annabi kakka hitine ni ta hanyar ta jihadi, bi ɗaya imali, da tozartar dukiya ta, wa iyali, da iyalina, izla kafila lahum, don babu mai kulawa da su, ba'di, bayana. Kakkasa in ta jihadi don an kashe ni, wato babu mai kulawa da iyalina, kuma dukiyoyina ban san wanda zan bar masu ba. To aula taftinni, ko a kakka hitine ni bi nisa'in Rumi, da matan Rumawa. Lima ruwa, don abin da an karoito, annahu, cewa aya ga nazala, ta sabka, fil Jadd ibn Qais, ga wani minahiki da aka ce ma Jaddu dan Qaisu. Qala lahu nabiyyu, annabi ya ce mai, sallallahu alaihi wasallama, hallaka fi jiladi banil asfari? Annabi ya ce mai, ya kai Qaisu, hallaka, ko akwai kwaɗai gare ka, fi jiladi banil asfari, ga faɗa da ɗiyan Rumawa? Ko kana yadda mu tafi da kai a yi faɗa da ɗiyan Rumawa? To faƙala, sai ya ce, inni muguramun bin nisa'i, ya Rasulallah, ya haƙiƙa ni wanda an ka kwaɗaita niki da mata, ina yawan son mata. Wa ahsha, ina tsoron, in ra'aitu nisa a banil asfari, in niga matan ɗiyan Turawa, alla asbiri anhunna, ya zan ban iya hankuri da gare su. To fa uftata na, sai a hitine ni da su. Don haka annabi, ni dai a min izini in yi zama na gida. To ƙala, sai Allah ya ce, ta'ala ya ɗaukaka, ala, ku saurara ku jiya, sakaɗo, ai sun haɗa, fil fitnati, cikin hitina, bi tahallufi, ta hanyar mayantuwar da sun kai daga ta jihadi, wa izharin nifaqi, da kuma bayyana da minahici. Akwai hitina da ta kai kahirci da minahici? To hitina da suke ciki ta kahirci da minahici ta yawan ga abu da ya faɗi. Kuma ƙarya ta shi kai, babu wani zama an kwaɗe tashi da mata, iyaka dai bai son ta ya jihadin kawai. Wa ƙuri'a, an yi karatu, saƙaɗa, Ubay ibn Ka'ab shi ya karanta haka nan, ala fil fitnati saqada, ku saurara ku jiya, saqada Jadd ibn Qais ya riga ya faɗa, fil fitnati, wato cikin hitina ta kahirci da minahici. Ya karanta saƙaɗa don dibin can man wa minhum man yaqulu izalli wala taftinni, ala fil fitnati saqada. Su ko jumhur sun karanta saƙaɗu don dibin ma'anan man, cewa sada don an kawo mausuli wanda an mushtariki, to ana fara itibarin lafzi ne, sai a yi ifradi, sannan a dibi ma'ana tai, wato sai a yi jam'i. To haka jumhur sun karanta, wa minhum man yaqulu zalli wala taftinni, ala fil fitnati saqadu. Shi ko Ubay ibn Ka'ab sai dibi lafzi gaba ɗaya, sai ce ala fil fitnati saqada. To amma cewa ƙuri'a haka ya gwadi ƙira'a ba ta cikin wato alqurra'us sab'a, don Ubay ibn Ka'ab bai cikin waɗannan qurra'u. Wa azabul ahirati, azabul lahira, ashaqqu, ita an mahi tsanani, wa ashaqqu, ita an mahi wuya, wa ashaddu, ita an mahi tsanani. Saddaral jumlata, Allah ya fara jumlar ga bi harfin tanbih, da harafin waɗakaswa shine ala, isharatan, don nuni, ila kamali gabawatihim, zuwa ga cikar wautarsu, wa ja'alihim, da kuma sanya su, saƙiɗina fil fitnati, suna sun ka faɗa cikin hitina, kal farashi saƙiɗi fin nari, kamar dai ɗakwat-ɗakwat wadda ta waɗanda sun ka faɗa cikin wuta. Abin da farashi ‘yan hwarin nan ƙanana, sadda duk sun ka taso babu ruwansu, ko ina suna iya faɗawa. To don shi Allah ya kamanta su da haka, ala fil fitnati saqadu. To bila hatiyarin, hwara tana faɗawa cikin wuta bila hatiyarin, ba tare da zaɓi ba. To haka su ma sun ka faɗa cikin kahirci da minahici ba tare da zaɓin su ba. Wa inna jahannama, kuma haƙiƙa wutar jahannama, la muhiɗatun, wallahi wadda ta kewaye ta, bil kafirin, ta kahirai, la mahisa lahum, babu matsira gare su, anha, da gare ta. Wale ya haɗa asbabiha, kuma don kewaye wa sababbar ta, bihim, gare su, duk sababin da ka sa su shiga wuta wato ya tabbata gare su. In tusibka hasanatun tasu'uhum.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
In tusibka hasanatun, in don kyakkyawan abu ya same ka, fi ba'd gazwatika, cikin sashin yaƙukanka, ka nasirin wa ganimatin, kamar nasara da ganima, kamar ranar yaƙin Badar an samu nasara, an kashe babba 70 cikin Ƙuraishawa, an kama babba 70 kuma an samu ganima. To tasu'uhum, sai ta bakanta musu rai, li farɗi adawatihim, saboda waiwaiwa ƙiyayya su gare ka, wa gayati hasadihim, kuma don matuƙa hasada su gare ka. Ai laisu muktafi na zan masu isuwa ba bi tahallufi da mayantuwa anka da gare ka. Kai balbari wannan yasu'uhum ma yasurruka, duk abin da ka faranta ma rai, yasu'uhum shina bakanta musu rai, wa yasurruhum ma yadurruka, duk abin da ka cutar da kai, yasurruhum shi ko yana faranta musu rai. Kamar da dai shi al'ada mai hasada, sadda duk ya ga ka ci gaba sai ya bakin ciki, sadda ya ga ka ci baya sai shi farin ciki. To haka munafikai sun ka zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in tusibka musibatun, indan musiba ta same ka, shiddatun tsanani, au hazimatun ko karyewar yaƙi, ka yawmi Uhudin, kamar ranar yaƙin Uhudu, an samu karyewar yaƙi sai da an haka ci sahabin Annabi guda 70 tare da sayyidu shuhada shine Hamza. Kaburburan suna nan kusa ga dutsen Uhudu. To ya ƙulu, sai su ce, kad ahazna amrana, haƙiƙa mun riƙe al'amarin mu, bil hazmi, da aniya mai ƙarhi, mu kan mun yi sa'a da mu hita ba, don da mun hita da an haɗa da mu. Hina ta halabna, sadda mun kama yantu ba mu hita jihadi ba. Ya hamaduna ra'ayahum, suna gode ma ra'ayin ga nasu, fi adamil huduri, ga rashin halarta mu aka tare da kai. Min qablu, gabanin haka, ai qabla hadhihi musibati, wato gabanin wannan musiba. Wa yatawallau, kuma za su ba da bai, an mutahaddathihim, daga wurin labarin su, bizalika, da wancan abu da suke faɗi, wa mujtama'ihim, da kuma wurin taro su, lahu, gare shi, suna ta wannan labarceceniya. To aw anin rasuli, ko za su ba da bai daga manzon Allah bayan sun tashi inda shige. Wa hum farihuna, alhali suna masu farin ciki, bi takhallufihim, wato da mayantuwar da sun kai daga jihadi. Wa bima asabakum, haka nan kuma suna farin ciki da abin da ya same ku. In sun daga inda Annabi sai su yi ta farin ciki, ce wallahi mun yi sa'a da mu tafi jihadin gaba, don gashi duk an kakashe su, sai su kama jin daɗi da haka nan. Inda yake shi al'ada munafikai, in suna inda Annabi ba su gudun komi, amma da zaran sun daga, wato sai su kama ɗumuma mara kyau. To har gobe har jibi haka munafikai suke. In yana inda hake gwada ma yake soyayya da zama tare da yan uwantaka da komi, amma da ya daga to sai abin da ya manci. Wa ma lahum qibalaka mukhdi'in anil yamini wa anil shimali izin. Haka munafikai suke, ko suna gabre gabre kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta wani duke duke. In Annabi zai tafiya su a gaba, su a baya, suna ta gwadin su kai mai kariya. Amma da an daga shi kenan sai batun zagi. To qul lahum, ka ce musu, lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To qul lahum, ka ce musu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lam yusibana, babu abin da ka samu mu, illa ma kataballahu lana isabatahu, sai abin da Allah ya rubuta samuwa ta yi gare mu, fil lauhil mahfuz, kuma tun cikin lauhul mahfuz. Kataballahu, kuma Allah ya riga nan. Wala radda, kuma babu mai kwamsuwa, li qada'ihi, wato ga hukuncin da Allah ya yi. Mun san wagga hazima da ta same mu ta Uhudu, Allah ya riga ya rubuta sai ta same mu. Don haka ku bar wani farin ciki da jin daɗi, mu ma jibi za mu koma samun nasara. Don dama alharbu sijalun an kace, yaƙi tawlana, in an samu nasara gare ka yau, kai ma gobe kana iya samun nasara. Mu mun yi imani da lalle duk abin da Allah ya kaddare ya same mu, to lalle sai ya same mu, kuma Allah ya rubuta haka nan cikin Lauhul Mahfuz. Don an ce Ubangiji ya riga ya kaddara duk abin da zai faruwa da farkon duniya har ƙarshen ta. To sa'an nan ya talici alƙalami, ya ce mai shi rubuta, ya ce mai me zai rubuta.
Yace ka rubuta maqadiral khala'iqi, duk abubuwan da za su faruwa cikin talikai, ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin alƙiyama. To alƙalami ya rubuta duk abin da zai faruwa. To shi na annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, kataballahu maqadiral khala'iqi qabla an yahluqa as-samawati wal arda bi 50 mi'ati alfi. Allah ya riga ya rubuta duk abubuwan da za su faruwa, wato cikin sammai da ƙasai, duk abin da za su faruwa na talikai ya rubuta su tun kahin a talici sammai da ƙasai da shekara 50,000. Komi zai faruwa Allah ya riga ya kaddara, kuma an riga an rubuta, kuma ba a canza wannan abin da an ka rubuta. To shi na da annabi ya faɗi wannan magana, sai sahabbai sun kace mai, to fafimal amalu, aikin da muke kenan saboda mina mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi sauran ibadodi, tunda Allah ya riga ya kaddara duk abin da zai faruwa? Sai ce to ai waɗannan abubuwa su ma min qadarin lahi, suna cikin abin da Allah ya kaddara. Kuma ku yi ƙoƙarin aiki, kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa an sauƙaƙe mai abin da an ka talice shi don shi. In an talice ka ɗan aljanna, sai a sauƙaƙe ma aikin aljanna, sai ka yi ta yi. In an talice ka ɗan wuta kuma, sai a sauƙaƙe ma aikin ‘yan wuta, wato sai ku yi ta yi. Don haka kowa shi ƙoƙarin aikin da zai samun aljanna. In Allah ya rubuta ma aljanna, zai sauƙaƙe ma shi, sai ka yi ta yi. Allah ka sauƙaƙe mana ayyukan da za mu samu shiga aljanna da su, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa maulana, Allah shi wato mai taimakon mu, nasiruna, shi an mai taimakon mu, mutawalli umurina, kuma shi an mai jibinta al'amuran mu. Yaf'alu ma yasha, wa Allah yana aikata duk abin da ya so, fi abidihi, cikin bayinai. Aw maulana, ko shi an majibincin al'amarin mu, yansuruna, wato shi ka taimakon. Kataballahu, Allah ya riga ya rubuta, la'aglibanna ana wa rusuli, zan rinjaya da ni da manzannina. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'minnai su dogara alallahi, bisa ga Allah shi kadai, la ala gairi, kar su dogara bisa ga wani nai. Li ilmihim, don sanin su, Allah mu'assira, cewa babu wani mai tasiri siwa, wato sai shi Ubangiji. Qul hal tarabbasuna bina.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن الله بعذاب من عنده، أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
To kuma ka ce kai Annabi Muhammad, hal tarabbasuna bina, ba ku jiran komai da mu, illa ihdal aqibatayn alhusnayn, sai ɗaya daga cikin aƙibobi guda biyu, alhusnayn, waɗanda masu kyawo biyu. Tasniyatu husna, shi husnayn ga tasniyar husna na mu'annasu ahsana. To abin da ihdal husnayn an nasara, taimakon Allah, aw shahadata, wato ko mu samu shahada. Don yaƙi da kahirai ɗayan biyu na, ko dai a samu shahada ko kuma a samu nasara, a samu ganima. To wani abu ba mai kyau ciki ba? Babu abin da ba mai kyau cikin jihadi ba. To an yi karatu fi hasbu ihdatta aini, akwai shahi ɗayan ta'o'i guda biyu ciki ne, asali na ta tarabbasu wa ma bi ta'aini ibtudi qay yuktasar fihi ala tan katabayyanu al-ibar. To min al-asli, daga asali, ai tantaziru na, ba ku jiran komai da mu, illa an yaka bina ihdal aqibatayn al-husnayn, sai ɗaya daga cikin aƙibobi biyu masu kyawu, wato su abku gare mu. Wa nahnu, mu kuma, na tarabbasu, muna jiran, ihdas sau'atayn, ɗaya daga cikin miyagun abubuwa biyu, bikum, gare ku. To mina na asu an yusibakum Allahu bi azabi, na farko dai Allah ya same ku da azaba, min indihi, daga gunai, bi qari'atin, da wata tsawa, min sama'i, daga sama, kama fa'ala bi adin wa samuda, kama wanda Allah aikata da Adawa da Samudawa. Aw bi aidina, ko Allah ya azabta ku cikin hannuwanmu, bi an yansurana, da ya taimake mu, wa naqtulakum, mu kashe ku, alal kufri, akan kahirci. To mu ko muna jiran ɗaya daga cikin waɗanga gare ku, ko dai Allah shi azabta ku ta hanyar sako muku tsawa, ko shi ba mu nasara mu kakkashe ku wurin jihadi. To fatarabbasu aqibata amrina, ku yi ta jiran aqiba al'amarin mu, inna haqiqa mu mutarabbisuna aqibata amrikum, masu jiran aqiba al'amarin ku muke, wato bikum gare ku.
Ma'akum, tare da ku. To, wa hadha an-naw'u, wannan nau'i, min al-kalami, daga magana. Wa hadha an-naw'u min al-kalami, wannan nau'i na daga magana, yaquluhu al-wasiqu bi halihi, wanda aminta da hali ne shi ka faɗi ne, aljazim, wanda ya yanki, bi amrihi, ga al'amari ne, fi mai radi tahdidi, cikin magicin nan na ba da tsoro. Qul anfiqu daw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Do you understand Hausa? Hausa language, do you understand? Kana jin Hausa? Thank you very much. Kana buƙatar ka musulunta? Kana son ka shigo musulunci? Na'am, to masha Allah. To kai niyya cikin ranka cewa za ka musulunta, za ka shigo addinin musulunci. Ka yi niyya?
Na yi niyya.
Za ka shigo musulunci.
Zan shigo musulunci.
To ka faɗi abin da zan faɗi.
To.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Awa Muhammad.
Anna Muhammadan. Anna Muhammadan.
Muhammadun.
Rasulullahi. Ashhadu. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan
Wa Muhammadan.
Rasulullahi. Ma'ana abin da ka faɗa cewa na shaida, na tabbata cikin raina cewa ba wanda ake bauta ma da cincimta in ba Allah ba. Sa'an nan na shaida, na tabbata cewa Annabi Muhammadu manzon Allah na. Allah shi ya aiko shi da shari'a zuwa ga talikai. Ka yarda da wannan? Cewa Allah shi ya aiko Annabi Muhammadu da shari'a ce. Ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Duk wata doka wadda ba Annabi Muhammadu ya to da ita ba, ba musulunci ta ba. Ka yarda da haka? Annabi Isa ba Allah na ba, manzon Allah na, da sauran duk annabawan da an ka yi. Allah bai da ɗa, sannan bai da abokin tarayya, shi ɗai shiki. Ka yarda da haka? To musulunci shi na da shika-shikai guda biyar. Shishike na farko shi ne wannan, ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Shi a shishike na farko daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Na biyu shi ne sallah, wannan da musulmi suke yi wato lokuta biyar cikin yini: sallar subahi, da sallar azahar, da sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i. Shi ne shishike na biyu daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Shishike na uku shi ne azumi wanga da muna yi yanzu. Idan mutum ya, wato azumi ya wajaba gare shi yana musulmi, to ba zai ci komi ba tun sadda alfijir ya keto sai rana ta faɗi, da farkon wannan wata har ƙarshe ne. Sa'an nan shishike na huɗu shine zakka. Duk wanda yake da hali, akwai wani kaso da musulunci ya keɓe ya ba su a kowace shekara domin a raba ga 'yan uwa ne talakawa. Shishike na biyar shine hajji, wanda musulmi suna yi a kowane watan Zulhajji, wanda ake taya can ƙasar Saudi Arabia, Makka, domin a yi wannan hajji. Waɗannan su ne shika-shikan musulunci guda biyar. Mutum ba zai zama musulmi ba sai ya yarda da waɗannan shika-shikan guda biyar cikin rai na, ya yarda gaba ɗayansu wajibi na. Ka yarda da waɗannan shika-shikan? To da yanzu wato ka zama musulmi kamar sauran musulmi.
Sai dai in sunanka bai dace da sunayen musulunci ba, musulunci ya tanadi za a iya canza maka suna. Me sunanka kafin haka?
Eh?
Menene sunanka?
Yanzu? Da. Sunana ana kira na Mai Gemu.
Mai Gemu. A before.
Suna wanda ubana ya yi min Shekku.
Shekku. To yanzu sai ka zaɓi wani suna daga cikin sunayen musulunci.
To cikin sunan musulunci Atiku.
Atiku. To da yau Abubakar a sunanka. Shi aka nufi da Atiku. Abubakar Atiku. Da yau shi a sunanka Abubakar Atiku. Ka zaɓi suna mai kyau daga cikin sunayen musulunci. Saboda sunan Abubakar shi an na farko wanda ya fara imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan Annabi ya shiga aljanna ba wanda zai koma shiga sai Sayyidina Abubakar ya shiga. Bayan Annabi ya shiga sai Sayyidina Abubakar. Yana da wato hihiko cikin musulunci, he da kowa bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi tabbata ka bisa musulunci. To musulunci ya tanade za ka ci gaba da biyan musulmi ga sallah kafin ka samu ilimi na yadda za ka bauta ma Allah. Don haka da yanzu za ka ci gaba da biyan musulmi salloli, wato har ka samu ilimi na yadda za ka yi sallah. Sa'annan musulunci ya tanadi idan musulmi ya musulunta zai yi wanka, wankan shigowa musulunci. Don haka yanzu za ka tafi ka yi wanka na ka shigo wato cikin addinin musulunci. Sa'annan an so ka kame baki da yanzu har a sha ruwa. Ka kame bakinka da yanzu ba za ka ci komi ba sai an sha ruwa. An so a yi haka nan. Da gobe sai ka ci gaba da wato azumi tare da sauran jama'a musulmi. Allah shi tabbata ka bisa musulunci. Allah shi tabbata ka bisa musulunci. Allah shi tabbata ka bisa. Masha Allah. Hassan, to, yan sattare, sorry. A sa a kai shi wa. Allah shi amsa. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم. Qul, ka ce musu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anfiqu fi sabilillahi, ku ci da dukiyarku saboda ɗaukar da kalimar Allah, ɗau'an bisa ga ɗa'a, aw karhan ko bisa ga cilastawa. To shi cewa anfiqu ɗau'an aw karhan insha'un, insha'i na, amma wa ma'anahu habarun, ma'ana ta labari na. Kamar dai an ce ƙul, ka ce musu, yunfiquna ɗau'an aw karhan, suna ci da dukiyarsu bisa ga ɗa'a ko bisa ga tilastawa. To lan yutaqabbala minkum, ba dai za a karɓa da gare ku ba, ba za a karɓa muku ma anfaqtumuhu, abin da kun ka ci suwa ba. Raddun mai da magana na an kai li Jadd ibn Qais, ga Jaddu dan Qais, da ya ce ma Annabi, u'inuka bi mali, ban samun ta ya jihadi, amma zan taimake ka da dukiyata wanda za a taimakawa da shi ga jihadi. To shi na Allah ya ce, qul anfiqu ɗau'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. To wal ayatu, aya ga a sani, ammatun, wadda ta game ta ba'dahu, bayan Jaddun ibn Qais, li amsalihi, ga tamkoki nai, allazina yaz'umuna, waɗanda ka riyanta, anna lahum a'malan, cewa suna da wasu ayyuka in an zo lahira, tadfa'u anhumul azaba, wanda ka tunkuɗe azaba da gare su, wa in lam yu'minu, ko da ba su imani ba. Suna da ayyukan da sun kai nan duniya wanda sun tunkuɗe musu azaba, ko da ba su imani ba za su shiga aljanna. Ce to ba haka nan na ba. To haka kuma wannan aya tana raddi ga jama'an musulmi waɗanda ke wahamin cewa mutum zai kai wani mataki da za a rage mai wato ayyuka na wajibi. Kila ya yi taraki ya kai wani mataki, shi kenan an ɗauke mai sallah, ko an ɗauke mai azumi, ko an ɗauke mishi zakka da sauran ayyuka na addini. Ko shiga ya kai wani matakin da yana iya aikata saɓo kuma babu komi.
Wannan duk wahami na. Kowa ka itikadin an jaye mai wajabcin sallah ko azumi ko zakka ko hajji, to wannan ya kahirta, ya hita da musulunci kwata-kwata. Wannan itikadi fasidi na, yana da kyau malamai su yi ta faɗakar da masu irin wannan aƙida cewa ba aƙida ta mai kyau ba, aƙida ta mai hidda mutum musulunci kai tsaye. Abinda an ka sani ga bayin Allah waɗanda sun ka taka cikin wani matsayi, ƙoƙarin ibada ko yaushe, ƙoƙarin ibada ko yaushe, da ƙoƙarin Allah shi karɓan ma ibadat, ba wai ƙoƙarin ka bar ibada ba. In mun dibi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi shi an mahihici cikin talikan Allah duka, kuma shi Allah ya ba aljanna ya ta rabo, amma ka dibi sira ta na yadda yake ibada, zai tashi cikin dare shi ta ibada har kafafu na su kumburi, wato saboda ibada. To amma kai ka ce an ɗauke ma don ka ganin ka kai wani matsayi, to wannan wahami na. Allah ya ce cikin hadisi kudusi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa da kusanta garan ba da wani abu mafifici daga abin da ne wajabta bisa gare shi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na bai gushewa yana bi kusanta zuwa garan ta hanyar aikata nafiloli har in so shi. In ni so shi kuma zan zan ji ne wanda yake ji da shi, zan zan gani ne wanda ya gani da shi, zan zan hannu ne wanda yake damƙa da shi, zan zan ƙafa ta wanda yake tahiya da ita. Yace wallahi in ya roƙe ni zan karɓa mai, wallahi in ya neman agaji zan agaje shi. To kaga shi kamata a ta gwada mutane a ta ƙoƙari wajen ibada, ba a gwada mun sun kai wani matakin da za su iya aje ibada ba, su sun wuce sauran wato mutane. Wannan aya duk tana raddi gare su. To wa nabiyu taqabbuli, kore karɓar gada Allah yayi cewa lan yutaqabbala minkum, ya tamilu amrayn, shina ɗauka al'amura biyu. Allah yukhadha minhum, ya zamba a karɓi ayyukan da gare su ba, wa Allah yusabu, kuma ba a ba su sakamako alaihi bisa gare shi ba. To wa qawluhu, zancen Allah da ya ce innakum kuntum qauman fasiqina, haƙiƙa ku kun zan mutane wanda a fasikai. Ta'lilun, illa na an ka kawo lahu gare shi ala sabilil istinafi, wato bisa ga hanyar nan ta istinafi, kamar dai an ce me yasa Allah bai karɓa ayyukan su, sai an ka ce innakum kuntum qauman fasiqina, don haƙiƙa kun zan mutane wanda a fasikai. To wa ma ba'dahu, abin da a bayanai shine wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, shi ko bayanun, bayani na gare shi, wata ƙaririn kuma tabbatawa na lahu gare shi.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى، ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Wa ma mana'ahum, ba abin da ya hana musu an tuqbala nafaqatuhum, a karɓe nafaƙoƙin nan nasu, minhum, da gare su. To an yi karatu bittanisi lil jumhuri tuqbala, wat tazkiri an yi karatu yuqbala li hamzati wal kisa'i. Ba abin da ya hana a karɓi nafaƙoƙin nan da gare su illa annahum kafaru billahi, sai zaman sun kahirta da Allah wa bi rasulihi, haka nan sun kahirta da manzo nai. To shi illa annahum kafaru fa'ilun, wato shi afa'ili ga mana'ahum, wa an tuqbala shi ko maf'ulun, wato shi an maf'uli gare shi. Kamar dai an ce wa ma mana'a qabula nafaqatihim illa kufruhum billahi, ba abin da ya hana a karɓe wato nafaƙoƙin nan nasu sai kahircin da sun kai ga Allah, shi da ya hana a karɓa, wa bi rasuli, haka nan kahirtar da sun kai da manzo nai. To bayanin shi ko bayani na lifisqihim, ga fasikancin can nasu, allazi ullila bihi, wanda an kai illa da shi ga rashin karɓar nafaƙoƙin can nasu. An ce ba a karɓar nafaƙoƙin su saboda fasikai na. To kamar wani ya ce mina na aka nuyi da zaman su fasikai, sai an ka ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wala yatuna salata, kuma don ba su zai ke masalla, illa wa hum kusala, face sai suna masu kasala, jam'u kasalana, mutasaqiluna, suna masu jannawi.
Wala yunfiquna, kuma ba su ci da dukiyarsu, illa wa hum karihuna nafaqata, face sai suna masu kin ci su wannan. Li'annahum, domin su, ya'uddunaha, suna lisahin ci su wannan, magaraman, biyan kakkarai, suna ganin abin banza na za su yi. Wala yarjuna sawaban, kuma ba su dan ma sakamako mai kyau, lissalati, ga sallah, wal infaqi, da cisuwa. Wala yakhafuna iqaban, kuma ba su tsoron azaba, ala tarkihima, bisa gabarin su. Fala tujibka amwaluhum.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Amwaluhum, dukiyoyinsu, wala auladum, haka nan ɗiyansu, wala tujibka, kasu baka shawa kai Annabi Muhammad. Ai la tastahsim ni'amana, kakka kyautatar da ni'imominmu da mun kai, alaihim, bisa gare su, kakka ga shawa waɗannan abubuwa na 'yan dukiyoyi da mun ka ba su da ɗiya. To fahiya, ita wannan aya, istidrajun, wato kiwon ragon yana ta kai gare su, cewa lalle dukiyoyin nan da ɗiya da an ka ba su kamar kiwon ragon yana gare su. Wa inna ma asnada al-fi'la, annama Allah ya dangana wato fi'ili ilal amwali wal auladi, zuwa ga dukiyoyi da ɗiya, an ka ce fala tu'jibka amwaluhum, ba a ce fala tu'jib bi amwalihim, kakka shawatu da dukiyoyinsu, wa auladihim, da ɗiyansu. An ka ce a'a, su dukiyoyin da ɗiyan kas su shawatar da kansu gare ka. To an yi haka nan mubalagatan, don kai matuƙa, fi nahyihi, ga hana Annabi, anha, da gare su. Faka annaha, kamar dai su dukiyoyin ga da ɗiya, kullifat kaffa ijabiha, an kallafa musu kame shawatarsu anhu, daga Annabi. Kamar Allah ya ce ma dukiyoyi da ɗiya, kak ku yadda ku sa shawakku wato ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna ma yuridu Allah, don haƙiƙa Allah shi na muradi, li yu'azzibahum, shi azabta su, ai an yu'azzibahum, shi azabta su, biha, da su dukiyoyin nan da ɗiya, fil hayatid duniya, wato dan cikin rayuwar duniya, bima yalqauna bi jam'iha wa hibziha, don abin da suka haɗuwa da shi ta hanyar tara su, hibziha, da tsaron su, minal mata'ibi, na wahalce wahalce, wa ma yarawna, kuma da abin da suka gani, fiha, cikin dukiyoyin na, minal masa'ib, wato na musibu da ka faruwa. Wa tazhaqa anfusuhum, kuma don rayukansu su hita nan duniya, wa hum kafiruna, alhali sun ka kahirta. Wa yu'azzibahum, sai Allah ya azabta su, fil akhirati, lahira, ashaddal azabi, wato mai tsananin azaba. Qala Fakhruddin, Fakhruddin Razi ya ce cikin tafsiri nai, kaunu kasratil amwali wal auladi sababan lil azabi hasilun min wujuhin, ce zaman yawan dukiyoyi da yawan ɗiya zama ne sababan lil azabi, sababi na ga azaba, hasilun, mai samuwa na, min wujuhin, daga huskoki masu yawa. Minha, akwai daga cikin huskokin nan, annahu, cewa wada al'amari yake, kullama kana hubbul insani lishay'i ashadda wa aqwa, sadda duk son ɗan adam ga abu yazzan mahi tsanani kuma yazzan mahi ƙarhi, to kana huznuhu, baƙin ciki ne, wa ta'allumu qalbihi, da raɗaɗin zuciya ta, ala firaqihi, bisa ga rabuwa da shi, kana zai zan a'zama, mahi girma, wa as'abu, kuma zai zan mahi wuya. To summa indal mauti, sa'an nan gun mutuwa, ya azumu huznuhu, baƙin ciki ne zai girmama, wa tashtaddu hasratuhu, kuma jin ciwo ne za ta yi tsanani, limufaraqatihi al-mahbuba, don rabuwa ta da abin da ya kaso, shine dukiyoyin nan da ya tara da ɗiya. Sai shi gashi yanzu mutuwa zai dushi basu, wato sai baƙin ciki shi lulluɓe zuciya ta yi. To fal mashgufu, duk wanda an ka lulluɓe zuciya ta yi, bi hubbil mali wal waladi, da son dukiya da ɗiya, la yazalu fi ta'abin, bai gushewa cikin wahala, fi kasbiha, ga samo su. To summa yahtaju, sannan shi buƙata, ila mata'iba, zuwa ga wasu wahalce wahalce, ashadda, wanda an mahi tsanani, fi hifziha, ga tsaron su. Li'anna hifzal mali, don tsaron dukiya, ba'da husulihi, bayan samuwa tai, as'abu, shi an mahi wuya, min iktisabihi, daga samo shi. Bayan an wahala an samu dukiya, to tsaron ta ya samu ta wuya.
To sun masa nan bayan ya yi wahala wajen samun dukiya, kuma yana ta wahala wajen tsaronta, sannan kuma la yantafi'u, bai unhwani da komi, illa bil qalil, wato sai da abu ɗan kaɗan, abu ɗan kaɗan na zai unhwani da shi. To fatta'abu kenan wahala kathirun mai yawa ta, wannaf'u amma unhwani qalilun, wato ɗan kaɗan na. Ya sha wahala wajen tara biliyoyi, sai ya wahala wajen tsare su, amma kuma ɗan abu kaɗan na yaka unhwani da shi ciki. Kamar da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, alhakumut takathur, ƙoƙarin tara dukiyoyi ya shagalta ku daga aikata ayyukan addini. Kuna nan kuna ta wahala hatta zurtumul maqabir, har ku ziyarci kaburbura. Baka da wani ceto sai ga mutuwa. Ka yi ta tarawa, ba ka yi unhwani da komi ba cikin abin. Ya ce, ya ƙulu Ibnu Adama mali mali. Ce ɗan Adamu yana ta faɗin dukiyata, dukiyata. Ce wa hal laka ya ibna Adama min malika? Shin ko akwai wani abu gare ka ya kai ɗan Adamu daga cikin dukiyarka? Mina na gare ka ciki? Illa ma akalta fa afnaita. Sai abin da ka ci ka ƙare shi. Aw labista fa ablaita. Ko abin da ka yi tuwahi da shi ka tsohe shi. Aw tasaddaqta fa amdaita. Ko abin da ka yi sadaka da shi ka shuɗar da ladan. Su ɗaya na gare ka. Duk sauran abin da ba wanga ba tariya ɗaya na. Kana ta wahalar tsaro, kuma an zo lahira hisabi yana nan, wato yana jiran. Don haka ake son masu wadata, wato su yi ƙoƙari su amfani kansu da wannan dukiya nan duniya, sannan su amfanu da ita in an zo lahira. Shine su ɗiba su yi infaki, su ci da al'umma cikin wannan dukiyar da Allah ya ba su. Musamman waɗannan zamuna da muke ciki, jama'a suna cikin tsananin rashi, suna cikin tsananin yunwa. Wasu an raba su da wuraren zamansu, wasu ba su da harkokin yi, wasu suna da amma abin bai isassu. Don haka yana da kyau wannan lokaci mawadata su hidda abin nan da Allah ya ba su, su yi infaki ga al'umma, kuma kowa shi gwargwadon nashi iko. Kada ka ce baka da hali, gwargwadon abin da Allah ya baka ka yi ƙoƙari, wato ka yi infaki, wato ga al'umma. Kamar wadda an ka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wasu mutane sun taho inda yake daga cikin dangin Mudar. Mai riwaya ya ce muna nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon yini, faja'ahu qaumun uratun hufatun mujtabin nimar mutaqallidis suyuf. Ya ce wasu mutane sun kato inda Annabi huntaye wanda ba su da tuwayi, sa'an nan hufatu marasa takalma, mujtabin nimar, alhali suna waɗanda sun ka sanya barguna waɗanda an ka bargona ɗaya za a hudewa sai a soka, ya zan tuwayi saboda talauci. Mutaqallidis suyuf, suna sun ka rataye takubbansu. Mai riwaya ce da Annabi ya kalli halin da suke ciki, ya ce fatama'ara wajhu rasulillahi, sai an kaga huskan manzon Allah ta canza, ya shiga cikin damuwa saboda dibin halin da suke ciki. Lima ra'a bihim min alfaqa, don abin da ya gani gare su na talauci. To da Annabi ya shiga wannan hali na damuwa, sai an haga ya tashi, sai ya shiga cikin gida. To wasu sun ce ana tunanin shigar da Annabi ya ko za a samu wani abu wanda zai taimaka musu da shi. Sai an kaga ya koma hituwa. Bayan ya hito sai kira Bilal, ya ce Bilal, a kiran sallah, dama lokacin azur ya kusa. To sai Bilal ya kiran sallah, an kai iqama, an kai sallah. To bayan an gama sallah sai Annabi ya hau minbari. Ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin inna Allaha khabirun bima ta'malun. Bayan Annabi ya karanta waɗannan ayoyi sai ce tasaddaqa rajulun min dinarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min sa'i burrihi, min sa'i tamrihi, walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce kowane mutum ya yi ƙoƙari ya yi sadaka daga dinari ko dirhami ko tuhahi Ko sa'in dabino ko sa'in alkama, kai mutum ya yi ƙoƙari ya yi sadaka walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ko da da cagin dabino ko rabin dabino gare ka, ka tafi ka kawo. To bayan annabi ya gama wannan huɗuba, sai mutane sun kai hita, kowa ya tafi nashi ƙoƙari. Nan da nan sai ga abinci ya taru, sai an haga ga wani tarin abinci nan, ga tarin tuwayi. To sai an kaga huska annabi ta waye, ta yi haske, ya shiga nishaɗi. To sannan annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. To sai annabi ya sa an ka ɗibi waɗannan abubuwa an ka rarraba ma jama'a. To jama'a, lokaci ya irin wannan da za a taimaka ma al'umma. In ka dibi huskokin al'umma, ka san suna cikin damuwa kuma suna cikin tsananin rashi da talauci. Yana da kyau mawadata su sa tsoron Allah cikin zukatansu, su san cewa waɗannan kuɗaɗen Allah ya ba su su, kuma ga abin da ya ce a yi da su. Sa'an nan idan sun yi sadaka, Allah zai ba su mamayin wannan abin da sun kai. Sa'an nan kuma za a ƙara ma dukiyarsu albarka. Sa'an nan kuma za a tsare ta, sannan imaninsu zai cika. Sa'an nan ga abubuwa nan da yawa waɗanda Allah zai musu akan wannan infaki. Sannan ga addu'ar da mala'iku ke musu kullun: Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Allah shi ba da ikon gyara. Fad duniya, duniya, hulwatun mai daɗi ta, khudratun mai kore kore. Wal khawasul hamsu, gaɓɓai guda biyat, ma'ilatun masu karkata na ilaiha zuwa gare ta. Abinda a gaban nan idanu da kunnuwa da halshe da ciki da farji, su a gaɓɓai guda biyat. Fa iza stagaraqat, innan waɗanga gaɓɓai sun ka noce, fiha cikin ta, in sarafal insanu, ɗan adam zai juya, bi kulliyatihi gaba ɗaya na ilaiha zuwa gare ta. To fa yuhramu, sai a haramta mai zikirin zikirin Allah, wa tahsula fi qalbihi qaswatun, kuma sai bushe zuciya ya faru cikin zuciya tai. Wa kullama kana al-malu wal jahu akasara, sadda duk dukiya da alhorma sun ka zama mahi yawa, kanat tilkal qaswatu, waccan bushewar zuciya za ta zan a kawa, wato mahi ƙarhi. Wa yusabbibu zawala hubbillahi, sai wannan bushewar zuciya ya sababanta mai gushewar son Allah, wa hubbil ahirati, da kuma gushewar son lahira, mil qalbi, daga zuciya. Faka annahu, sai ya zan shi dan adam, indal mauti, gun mutuwa, kamar dai shi yanta kilo yana cira ta min bustanin, daga gona, ila sijinin, zuwa ga kurkuku. Wa min mujalasatil aqriba, ya haka nan kuma zai cira ta daga zamantakewa da makusanta zumunta, ilal gurbati, ya kuma zuwa ga bakunci, wal kurbati, da bakin ciki. Fa ya azumu ta'allumuhu, sai radadi ne shi girmama, wa ya qawa huznuhu, wato sai bakin ciki ne shi karhi. To summa inda alhajiri, sa'an nan kuma gun taswa lahira, a azamu musiba, ita mahi girma, saboda duk abin da ya tara na dukiya za a yi mai hisabi. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihatuha itabun wa balwa. Duk sai a yi mai hisabi kan abin nan da ya tara nan duniya. Kamar da annabi ya ce ba wanda zai daga da wurin taron alkiyama sai an tambaye shi abubuwa huɗu. Abu na farko, wato ƙurshen da an ka bashi, ina ya ƙare ta. Abu na biyu, shekarun da Allah ya bashi, ina ya ƙare su. Abu na uku, ilimin da Allah ya bashi, aikin me yayi da shi. Abu na huɗu, dukiyar da Allah ya bashi, ina ya samo ta, sa'annan ina kuma ya ci shi ta. Sai an tambaye ka inda ka samo, sa'annan a tambaye ka inda ka ci suwa. Don haka mawadata su yi ƙoƙari su ribanci wannan ganima da Allah ya ba su ta dukiyar da Allah ya sa cikin hannunsu. Kamar wanda annabi ya ce ni'mal malu salih lirrajuli salih, madalla da dukiya ta ƙwarai ga mutum wanda an na ƙwarai, wanda ka iya amfani da ita kamar wanda Allah ya ce. Wa yahlifuna billahi, an ce lokaci yayi.
صدق الله العظيم.
So al ilmu inda Allah, alhamdulillah. Ai salati.
Ya an kai abin ya gami.